اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna biyu ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, 28 ga watan 5 2017. Za mu tashi aya ta 31 cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bayyana mana abinda waccan aya ta ƙunsa na sanar da mala'iku cewa za a sanya khalifa a ban ƙasa. Sannan mala'iku suka tambayi Allah subhanahu wa ta'ala hikimar da ke cikin haka, wanda mun yi bayanin maganganun malamai guda uku dangane ga ma'anan khalifa. Fassara ta farko, khalifa yana nufin waɗanda za su maye gurbin waɗanda suka gabace su, wanda suka taɓa yin ɓarna a ban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Na biyu, wanda zai zama ya khalifanci Allah wajen zartar da hukunce-hukuncen da Allah yake so na adalci da gaskiya da tabbatar da shi a ban ƙasa. Na uku, waɗanda za su dinga maye gurbin juna, wannan ya wuce ya ba wannan, wannan ya kama ya sakan ma wannan. Muka ce waɗannan ma'anoni guda uku duka sun shiga cikin wannan ma'ana ta khalifa.
Don haka kenan a cikin waɗannan fassarori guda uku babu ta jefarwa, babu ta yarwa. Sannan Allah ta'ala ya ba mala'iku dama su tambaye shi hikimar da ke ƙarƙashin haka, na cewa wato ya Allah subhanahu wa ta'ala zai halarci wasu mutane 'yan ta'adda wanda za su dinga ɓarna suna zubar da jini a ban ƙasa, alhalin ga mala'iku ba su da wani aiki sai tasbihi da tahmidi da tsarkake Allah. Allah ta'ala ya ce na san abin da ba ku sani ba. Akwai wata za ta shiga addinin musulunci. Daga ina kike? Daga ina kike? Daga ina kike? Rivers State. Kina so za ki shiga addinin musulunci? Da sha'awanki ne ko wani ya takura miki ya tilasta ki ya sa ki sai kin musulunta? Da sha'awarki. To zan gaya miki abin da da wani addini kike yi? To zan gaya miki abin da ake faɗa da amincewa da shi da yarda da shi da ƙudire shi da aiki da shi yake mai da mutum musulmi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Wannan shine abin da in kin amince da shi kin zama musulma. Fassararsa shine kin ce daga yau kin shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da wannan? Kika ce kin shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah ne. Kin yadda da wannan? Kika ce kin shaida kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, kuma manzon Allah ne. Kin yadda da wannan? To wannan shine musulunci. Me sunanki? Sunanki da ke amfani da shi? Joy. To kina so a ci gaba da kiranki Joy ko kina so a canza miki wani suna? Wane suna kike sha'awa cikin sunayen da kike ji na musulmi? Fatima. Ta ce daga yau ta canza suna daga Joy zuwa Fatima. Wannan suna da kika zaɓo, kin zaɓo sunan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce tafi kowa sa'ar uba, ita ce Nana Fatima, 'yar manzon Allah, jinin manzon Allah, tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya baki hali da ɗabi'a da halaye irin na Nana Fatima. Akwai sauran abubuwa da suka hau kanki na samun ilimi da makoma mai kyau a cikin rayuwa, wanda 'yan kwamitinmu akwai ɓangaren mata waɗanda za su zauna da ke su saurari abubuwan da ya kamata su ji daga gare ki, kuma sannan za ki ɗan zauna a hannunsu zuwa wani lokaci domin su koya miki addinin musulunci. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana abinda waccan aya ta 30 ta ƙunsa, wanda a ciki ba a kama sunan Annabi Adam ba, amma dai an kira shi khalifatan. To sai anan Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya bayyana wa mala'iku daraja da ƙima da martabar Annabi Adam. Sai Allah ta'ala ce wa allama Adamal asma'a, sai Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adam sunaye kullaha duka gaba ɗaya. Thumma aradahum alal mala'ikati, sannan Allah ya bijirar da su a bisa mala'iku. Faƙala, ya ce ma mala'iku, an bi'uni, ku bani labari, bi asma'i ha'ula'i, da sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cewa ku kuka fi cancantan zaman duniya fiye da Annabi Adam da zuriyarsa. Ƙalu, sai mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, la ilma lana, ba mu da sani, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu.
Innaka antal alimul Hakim, Allah kai ne mai cikakken sani ko mai cikakkiyar hikima da hukunci. Ƙala, sai Allah ta'ala ce, ya Adamu, ya kai Adam, anbi'hum, ka ba su labari, bi asma'ihim, da sunayen waɗannan abubuwa. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, bayan annabi Adam ya ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa, ƙala, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku, alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni nake da cikakken sanin abin da ya faku a cikin sammai da ƙasa, wa a'lamu, kuma ina da cikakken sanin ma tubuduna, abin da duk kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma duk abin da kuka kasance kuna ɓoyewa, Allah yana da cikakken sani a kansa. Waɗannan ayoyi guda uku sun gaya mana mataki na biyu na wato fifita ko bayyana ko fito da darajar wancan khalifa, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma a nan Allah ya gaya mana jinsi biyu, jinsin mala'iku wanda Allah ya halicce su daga haske, sai kuma babanmu annabi Adam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da ƙasa kwaɓaɓɓiya da ruwa. To a nan an fifita annabi Adam alaihi salatu wassalam akan mala'iku da abubuwa guda biyar. Allah ya faɗi ɗaya daga cikin nan. Na farko, annabi Adam, Allah ta'ala ya umarci mala'iku su yi masa sujjada kamar yadda za mu ji a can gaba. Na biyu, Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam ilimin wasu abubuwa da yadda ake sarrafa su wanda mala'iku ba su sani ba. Sannan Allah ta'ala ya halicce shi da hannunsa, lima khalaqtu bi yadayya. Sannan ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi, Allah ya busa masa kai, ya busa masa rai da kansa. Waɗannan su ne darajoji guda huɗu da Allah ta'ala ya ba wa annabi Adam bayan kasancewarsa Abul bashari, farkon halitta a cikin mutane. Allah ta'ala ce wa allama Adama, Allah ya sanar da Adam. To me yasa aka kira shi Adam? Kuma wane ne Adam? Adam an masa fassara guda biyu. Wasu ce li'annahu khuliqa min adimil ard. An kira annabi Adam Adam saboda an halicce shi daga shimfiɗar ƙasa, farfajiyar ƙasa, shimfiɗar ƙasa, saman ƙasa, ƙasa aka ɗiba aka kwaɓa aka halicce shi. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abu Musa al-Ashari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwato shi da Tirmizi da Ahmad da Ibn Hibbana da Ibn Sa'din da Abdu bin Humayd da Baihaqi a cikin Sifat, cewa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama, Allah ya halicci annabi Adam min qabdatin qabadaha min jami'il ardi, na daga danki da ya danko daga dukkan ƙasa. Kamar yadda ya zo a wani hadisin da Allah ya nufi halitta annabi Adam, sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, je ka ka ɗebo min ƙasa. To ba a gaya wa Jibrilu a cikin dangin ƙasa wane kala za a ɗebo ba. Da haka ya zo sai ya ɗebi kala-kala, ya ɗebi baƙar ƙasa da farar ƙasa, ya ɗebi duwatsu da ɓangorai da yashi da burji, duka ya harhaɗa da mai laushi da mai tauri da mai tsauri da tsandauri, duka ya karta gaba ɗaya, ɗebi ƙasa ya kai wa Allah. Da haka ne fa ja'a banu adama ala qadaril ardi. Wannan yasa da mutane suka zo duniya sai kowa ya bi ɗabi'a na nau'in ƙasa. Faminhumul ahmaru, akwai ja daga cikin mutane, wal abyadu, akwai fari daga cikin mutane, wal aswadu, akwai baƙi daga cikin mutane, wa baina zalika, akwai kuma wanda aka gauraya masa wannan kamar roɗi-roɗi ko ruwan tarwaɗa. Wasahalu, akwai mai sauƙin hali, wal hazanu, akwai mai tsaurin hali, wa baina zalika, akwai mai matsakaicin ra'ayi, wal khabithu, a ciki kuma akwai mummuna, wat tayyibu, akwai kuma nagartacce ko a hali ko a halitta. Wannan hadisi ya Ƙara tabbatar da cewa Annabi Adam an halicce shi ne daga ƙasa, don haka aka ciro sunansa daga jikin ƙasar. Sannan na biyu, wasu ce Annabi Adam min al'udumati ne fil laun. Al'udumatu shine mutum ya zamo ba fari ba, ba baƙi ba, irin wanda muke kira ruwan tarwaɗa. Wato in ka kalle shi ba za ka ce ma fari ba, sannan ko ba za ka ce masa baƙi ba. Wannan shine launin jikin Annabi Adam. Da haka kenan Adam daga ƙasa ne, kuma Adam daga launin da ba fari ba, ba kuma baƙi ba, tsaka-tsaki. To Annabi Adam Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani sau 25. Inda ya fi ko'ina yawa shine guri biyu cikin Suratul Baƙara, aya ta 31 da 33 da 34 da 35 da 37. A cikin Ali Imran aya ta 33 da aya ta 59. Suratul Ma'ida aya ta 27. Sai Suratul Araf aya ta 11, ta 19, ta 26, ta 27, ta 31, ta 35, ta 172. Sai Suratul Isra an ambace shi a aya ta 61 da aya ta 70. Sai Suratul Kahfi an ambace shi a aya ta 50. Sai Suratul Maryam an ambace shi a aya ta 58. Sai Suratul Ɗaha aya ta 121, 120, 117, 116, 115. Sai Suratu Yasin, wanda nan ne guri na ƙarshe da aka ambaci sunan Annabi Adam a aya ta 60. Wannan su ne gurare guda 25 a cikin Alƙur'ani da Allah ya ambaci Annabi Adam. Sannan mun ji Annabi Adam shine baban kowa, shi yasa Allah a wasu guraren ya kira mu ya bani Adama, ya ku mutane, ya ku ‘ya'yan Annabi Adam. Kuma ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin. Mun halicce ku daga turbaya. Wa min ayati an khalaqakum min turabin. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halicce ku daga turbaya. Huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya, sannan daga digon mani, sannan daga gudan jini. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Allah ya ce wa mala'iku zan halicci mutum daga taɓo da yumɓu. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan wato na daidaita shi, na busa masa rai, to ku faɗi ku yi masa sujjada. Haka wannan shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam ya zauna a gurare biyu, ya zauna a cikin aljanna kamar yadda za mu ji a ayoyi na gaba, sannan kuma Allah ya sauko da shi duniya. A nan ya haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan suka haifi ‘ya'ya, suka haifi ‘ya'ya, har aka zo kan wanda suka haife mu. Da haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito ya ce ayyuhan nas inna abakum wahid wa inna rabbakum wahid la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad illa bittaqwa kullukum min adam wa adam khuliqa min turab. Yace ya ku mutane, haƙiƙa wanda ya halicce ku guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan babanku guda ɗaya ne, shine Annabi Adam. Dukkaninku daga Adamu kuke, Adamu kuma daga turɓaya, daga ƙasa yake. Shi yasa in mun mutu ake tattare mu, a yi mana wanka, a sa mana likafani, a yi mana sallah, a haƙa kabari, a mai da mu inda muka fito. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Annabi Adam ya samu wannan daraja ta ilimi, wanda wannan aya ta allama wa allamaka ma lam takun ta'lam, allama alquran. Allah ya ba Annabi Adam ilimi. Dama abinda ake farawa mutum da shi a duniya, duk fannin da zaka karanta, a sanar da kai sunan abubuwan da ake yi a cikin fannin. Da haka Allah ta'ala ce allama Adam al-asma'a. To waɗannan asma'u na me? Ba a faɗi abubuwan ba, amma an faɗi sunayensu. Da haka malamai suka yi fassarori guda biyu. Na farko, Allah ya sanar da Annabi Adam dukkan wani suna da ake amfani da shi a duniya, da kowane irin yare ake kiransa, Allah ya sanar da Annabi Adam.
Na biyu, Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa wasu keɓantattu. Misali daga ciki waɗannan keɓantattu, Allah ya sanar da shi sunayen mala'iku, ko Allah ya sanar da shi sunayen jinsosin komai. Misali a ce dangin mutane, dangin mala'iku, dangin aljanu, dangin tsuntsaye, kowanne da duniyarsa da yadda yake rayuwa. Ko kuma Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adam sunayen duk wata halitta da ke ban ƙasa na dabbobi da tsirrai da tsuntsaye da sauran abubuwa da ake sarrafawa. Ko Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adam sunayen zurriyarsa da kuma yadda za su kasance a cikin dangogin ƙabilu da kuma yare da bambancin gurin zama. Ko Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adam komai da yadda ake sarrafa shi. Kamar yanzu ka shigo cikin gida sai aka aje maka abubuwa guda 10 a gabanka. To in ba al'adarka ba ce ko ba yarenka ba ne, ba za ka gane ma'ana waɗannan abubuwan guda 10 ba. Misali aje maka allura da matsefata da basilla da taɓarya da muciya da mabirgi da ludayi da cokali, da rariya da me da me mara, a aje maka mara da kibiya. An san kibiya ta mata amma yawwa. To waɗannan abubuwan aje maka su aka ce kai bayanin kowanne da yadda yake. To in ba sanin kansu kai ba da amfaninsu ba, an haɗa ka da aiki. Amma wanda ya sani sai ce wannan kaza ake da ita, wannan kaza ake da ita. To Annabi Adam duk abin da aka aje masa nan take Allah zai kimsa masa saninsa da amfaninsa. Misali ka ɗauko kwamfuta ka aje a gabanka, za a ce wannan keyboard ne, wannan mouse ne, wannan screen ne, wannan loudspeaker ce, wannan printer ce, wannan scanner ce, wannan mouse ne, wannan menene keyboard ne, wannan kaza, wannan sifi. To duk aka haɗa sai ka san ma sunayen kafin ka san amfaninsu. To malamai sun yi ittifaki a cikin waɗannan saɓani da suka kawo cewa ilimin da aka fifita Annabi Adam da shi ba ilimi ba ne na tauhidi ko ilimi ne na sanin shari'a, ilimi ne na zamani, ilimi ne na bincike akan halittu na Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan yana tabbatar mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a karatun addini, a karatun zamani, a san halittu. Domin abin da ake kira karatun zamani ɓangare guda huɗu ake bincike a kai. Ɓangare na farko, bincike a kan mutum da ɗabi'arsa da halittarsa da ƙabilarsa da launinsa da halayensa da ɗabi'o'insa da canje-canjensa da inda ya fito da inda yake da inda za shi. Bincike na biyu, bincike akan sararin samaniya da abin da sararin samaniyan nan ta ƙunsa na taurari da burjai da sauran halittu da ba ma wanda ya san su sai Allah. Sannan na uku, bincike akan halittu wanda suka haɗa ƙwari ne, suka haɗa dabbobi ne na gida da na dawa, dabbobin nan masu rayuwa a ruwa ne ko masu rayuwa a tudu ne ko masu haɗa rayuwar tudu ne da ruwa, wanda ake ci ne ko wanda ake kiwo ne ko waɗanda suke ci ne ko wanda ake ci ne, wannan gida ne ko na dawa ne, amfaninsu da rashin amfaninsu, da sauran halittu da ma ba a ganin su irin viruses ɗin nan da sauran abubuwa irin bacteria ɗin nan da duk abubuwa da suke da rai, bincike akan waɗannan halittu. Sannan bincike akan tsirrai wanda suka haɗa tsirrai ɗin nan akwai na kwalliya, akwai na ci, akwai na magani da sauran ire-irensu da bambancin inda suke fitowa da inda suke rayuwa da makamantansu. To duk waɗannan aka tattara su gaba ɗaya don amfanin ɗan adam Allah ya fitar da su. Shi yasa ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi. Allah shine ya halitta muku duk abin da kuke gani a ban ƙasa, naku ne, halitta ku ne, kayan ku ne, don ku ci moriyarsa. Wannan yasa malamai suka ce abu biyu ne kawai a duniya, daga abin da ya shafi shari'a sai abin da ya shafi al'ada. Suka ce al'asalu fil ashiya, waɗannan abubuwan da aka sanar da al'asalu fil ashiya al'ibaha, fala yuharramu minha illa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Asalin komai na duniyan nan, ko na ci ko na sha ko na amfani, asalinsa halal ne. Duba wata ƙa'ida mai amfani, al'aslu fil ashiya Al'ibaha, illa ma harramahu Allahu wa rasuluhu. Duk abin da Allah bai haramta shi ba, to kan ma ka nemi dalili akan halaccinsa, kawai ka je ka yi. Wannan ya ba da dama mu je mu yi bincike akan sararin samaniya da ruwa da tudu da abubuwa masu amfani, mu ilimin muka, domin ilimin muka nan duka menene? Bincike ne. To Allah ya ba da dama a ci moriyar komai, sai ka gamu da wanda Allah ya haramta sai ka ware shi. Da haka duk abin da ka gani ka ci in nassi bai haramta shi ba. Wal aslu fi shar at-tahrim, asali kuma a shari'a an haramta maka komai illa ma amara bihi shari'u, sai wanda shari'a ta ce ayi. Da haka ba za ka tashi kai sallah ba sai kana da dalili, ba za ka yi ibada ba sai kana da dalili. Amma asalin komai da ba ibada ba halal ne sai wanda nassi ya haramta. Al'aslu fi ashiya'inal ibaha, asalin komai a ciki halal ne sai wanda Allah ya haramta. In ba a kawo maka dalilin haramci ba akan abubuwan al'ada na duniya, to asalinsa halal ne. Sai in nassi ne ya zo ya ce banda wannan, banda wannan, banda wannan, to sai a kiyaye iya waɗanda nassi ya haramta. Amma idan nassi bai haramta ba, to asalinsa wato ibaha ne da halal. Da haka waɗannan abubuwa kenan da Allah ya sanar da Annabi Adam amfani ne da moriyar duniya. Shi ya sa ya fifici mala'iku da wannan, domin su an ce su zauna a duniya ba za su iya sanin waɗannan abubuwan da yadda ake sarrafa su ba. Saboda haka a ɗaya kenan. Sai Allah ta'ala thumma aradahum, waɗannan abubuwa da Allah ya sanar da Annabi Adam sunayensu da yadda ake sarrafa su, sai ya bijirar da su ga annabi, ya bijirar da su ga mala'iku, alal mala'ikati. Faƙala ya ce wa mala'iku an bi'uni, to yanzu an dawo kanku. Kun dai ga Annabi Adam ya faɗi sunan komai da amfaninsa, to kuma ku kama sunan komai daga cikin waɗannan ku faɗi amfaninsu. Bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Me ma'ana in kuntum sadiqin? In kuntum sadiqina anni la akhluqu khalqan huwa afdalu minkum wa a'lamu. Da kuke cewa ba zan halicci wata halitta ba mafi daraja daga gare ku ko mafi sani daga gare ku. Wannan shine fassarar Malam Hassanul Basri. Ko inni aj'alu fiha man yufsidu fiha, ko kuma da kuka ce zan sanya a duniya wanda zai yi barna a cikinta. To idan kun tabbatar haka ne, to ku ba da sunayen waɗannan abubuwa wanda ilimi ne. Shi kuma ilimi asalinsa ba a samar da shi don ya barna ba. Ƙalu, mala'iku ba su girman kai ba, suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, la ilma lana, ba mu da ilimin komai. Suka kawo la nafiya lil jins, ilma ismu la nafiya lil jins mabni alal fatih fi mahalli nasbin. La ilma lana, ba mu da kowane irin sani, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. To da haka mu ba mu sani ba, kai ne ka sani, kuma kai iya abin da ka sanar da mu shi muka sani. Innaka, tabbas kai antal alimu, kai ne mai cikakken sani. Kalman alimu daga dai ilmu ne aka gina ta ala wazani fa'il, wannan yasa ta tattaro abubuwa guda 11. Na farko, Allah ya san dukkan mumkinat, duk abin da zai yiwu yana cikin ilimin Allah. Na biyu, mustahilat, duk abin da ba zai yiwu ba yana cikin sanin ilimin Allah. Na uku, alwajibat, duk abin da ya zama samamme ne ko yana cikin wajibabbin samo yana cikin sanin Allah subhanahu wataala. Da haka yafi kowa sanin kansa, yafi kowa sanin halittarsa. Sannan na huɗu, ilimin Allah subhanahu wataala ya hada da duk abin da ke fili wanda ake gani da wanda ba a gani. Sannan na biyar, ilimin Allah subhanahu wataala ya hada dukkan abin da ke ɓoye wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Sannan na shida, ilimin Allah subhanahu wataala ya haɗa dukkan abin da ya wuce yana cikin ilimin Allah subhanahu wataala. Sannan dukkan abin da zai zo, na bakwai, yana cikin ilimin Allah subhanahu wataala. Duk abin da zai zo yana cikin ilimin Allah subhanahu wataala. Sannan dukkan abubuwan da suka shafi zatin Allah subhanahu wataala, to Allah ya san su.
Sannan dukkan halittar da Allah ya yi da buƙatarsu na cinsu da shansu da kalolinsu da kamanninsu da iyakarsu da adadinsu da yawansu da masu mutuwa da masu rayuwa da masu tashi da maza da mata da ƙanana da manya da bambancin yarensu da ƙabilarsu da jinsinsu da kamanninsu, bisa ɗaya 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 ɗinsu kowanne Allah ya san shi kuma ya yi masa bajan na buƙatarsa. Don haka gaba ɗaya wannan yana ƙarƙashin aya guda da Allah ya ce a haɗa bi kulli shay'in ilma, sannan wa ahasa kulla shay'in adada. Duk komai Allah ya san adadinsa, sannan kuma ya san abin da wannan abin yake buƙata jumlatan wa tafsila. Alhakim, sannan Allah ta'ala shine mai hikima kuma shine mai hukunci. Domin kalman Hakim an ciro ta ne imma minal hukumi wa imma minal hikimati. Alhukum kuma ya kasu biyu, akwai alhukum shar'i, akwai alhukum alkauni wal qadari. Akwai hukuncin Allah subhanahu wata'ala na shari'a, su ne littattafai da ya sauka a Taura, Injila, Zabura, Ƙur'ani, Suhufi Ibrahim wa Musa da sauran littattafan da muka sani da wanda ba mu sani ba, waɗanda Allah ya saukar na shari'a, ko yana ba da labari ko yana yanke hukunci. Sannan akwai hukunce-hukuncen Allah na yau da gobe, ya kashe wancan, ya raya wancan, ya ba wa wancan, ya hana wancan, ya tafi da wancan, ya zo da wancan, ya yi wancan dogo, ya yi wancan gajere, ya yi wancan wada, ya yi wancan darawada, ya yi wancan mai ƙiba, ya yi wancan siriri, ya yi wancan tsila, ya yi wancan baƙi, ya yi wannan fari, ya yi wannan mummuna, ya yi wannan kyakkyawa, ya yi wannan mace, ya yi wannan namiji. Kuma ya tsara wane ya zama baban wane, wane ta zama baban wance. Tun daga farkon annabi Adam duk babarka gaba ɗaya tana nan a jere. Babarka da babar babanka da babar kakanka da babar kakan kakanka, babanka da baban babanka da baban baban babanka. Sai kaga abin yana tafiya yana reshe yana ƙara yawa. Yanzu kai ɗaya ƙwallon ƙwal, to sai biyu su haife ka. Su ko biyun nan da suka haife ka huɗu ne suka haife su. Su kuma hudun nan da suka haife su takwas ne suka haife su. Su kuma takwas ɗin nan 16 ne suka haife su. Haka abin zai ta yin sama, yana ta yin sama, yana ta yin sama. In ka ce kai, to sai a ce ina babanka, ina babanka. To shi kuma babanka yana da baba da baba, baba kama tana da baba da baba, sun zama nawa? Sun zama takwas. To wannan takwas ɗin shi ma baban babanka yana da baba da baba. Ita ma baba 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 babanka tana da baba da baba. So sai kaga abin yana sama, yana yawa, yana yawa, yana yawa, kuma in ya je kan annabi Adam sai ya tsuke, sai ya dawo ɗaya kuma. Kamar yadda kake kai ɗaya yanzu kafin kai aure ka haihu. Saboda haka sai ka ga abin yana faɗi a sama, kuma aka kai annabi Adam sai ga ya tsuke ya dawo kan annabi Adam. Saboda haka wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hikimarsa da ya tsara wannan al'amari. Kuma Allah cikin hikima ya yi mu biliyoyi, amma da wuya ka samu mai kama ɗaya. Kuma ka kalli fuskar mu dai waɗannan ƙofofin ne guda bakwai: ƙofar hanci biyu, ƙofar kunne biyu, ƙofar baki guda ɗaya, ƙofar kunne guda biyu, amma kowane irin nasa daban. Ko Allah ya maimaita wani an samu Hassan da Husaini ko ne ya kama da wani, sai ga sun bambanta a hali ko a baki ko a fari ko a ɗabi'a ko a halaye ko a arziki ko a talauci ko a samu ko a rashi ko a ɗabi'a ko a halayya. Da wuya ka ga kwabo da kwabo komai. Akwai abubuwan ma da ba sa zama daidan. Kaga wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan alhukum wal hikima. Ita ma hikimar Allah ɗin malamai sun kasa ta biyu. Akwai alhikima suriya, akwai alhikima gha'iyya. Alhikima suriya, duk wata sura da kake gani akwai hikimar da ta sa Allah ya ta haka. Ka kalli sauro ɗan mitsitsi, ka kalli giwa katuwa, wanda ya giwan nan katuwa haka yake so ya ganta, kuma ya sauro ɗan mitsitsi haka yake so ya gan shi. Yayi kuda kala kala, kudan tsando, kudan zuma, kudan masai, kudan gida, kudan kaza, dukkan su kuda ne, amma kuma kowanne sun bambanta a jinsi da launi da kaloli. Wannan shine Allah subhanahu wataala mai wannan hikima. Da haka a gayar kuma da ta sa Allah ya komai, ita ma akwai wata hikima. Cikin dalilin da ya sa Allah ya abu akwai hikima, ko mun sani ko ba mu sani ba. Da haka shine ma'anan alhakimu, wanda ya haɗa alhukumu wal hikima, hukumuhu hukumin shar'i da hukumin kauni, hikimarsa ga'iya da hikimarsa suriya, subhanahu wa ta'ala. Ƙala, sai Allah ta'ala ce, ya Adamu, ya kai annabi Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ka sanar da su Ka ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa da ba su sani ba. Shi mala'ika dama baya ci, baya sha, baya aure, baya haifa, ba a haifarsa, ba shi da jinsin mace. Wannan yasa ba za su iya zama a wannan duniyar su kaɗai ba. Ko da Allah ya halicci abubuwa da yawa, ya yi iska, ya yi ruwa, ya yi tsirrai, ya yi tudu, ya yi kwari, ya zuba halittu wanda za mu ci da wanda za mu sha da wanda za mu yi magani, da haka muka fi cancanta mu zauna a wannan duniya mu ci moriyarta. Amma abin da Allah yake so, in an ci an sha a bauta masa. Bambancin mumini da wanda ba mumini ba. Wannan duniyar gaba ɗaya Allah ya kira ta mata, jin daɗi. To amma akwai wanda zai ji daɗi, daɗin ya sa ya bi Allah. Akwai wanda zai ji daɗi, daɗin ya sa ya kangare wa Allah. Da haka Allah ta'ala duk inda ya gana jin daɗi ga waɗanda ba musulmi ba, sai ce qul tamatta'u fa inna masirakum ila nar. Ka ce ku ji daɗi, amma fa makoma ku wuta. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru masawal lahum. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Kyale su su cin, su sha ɗin, su ji daɗin, su hole, su yi abin da suka ga dama, makoma su wuta ce in ba su bauta Allah ba. Saboda haka Allah ta'ala ce ka sanar da su sunayen waɗannan abubuwa, ai akhbirhum, ka ba su labari. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, da annabi Adam ya gaya wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa waɗanda su ba su sani ba, ƙala, sai Allah ya ce wa mala'iku, alam aqul lakum, shin ba na gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san duk abin da ya ɓuya a cikin sama da ƙasa. In an ce ghaba, asalin gaibu iri biyu ne, akwai ghaibun am, akwai ghaibun khas. Ghaibun am shine gaibun da ba wanda ya sani sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace ba wanda ya san abin da ya faku a sama da ƙasa sai Allah. Akwai kuma ghaibun nisbi. Gaibun nisbi, kowa a nan ɗinmu ya san gaibin da ɗan uwansa bai sani ba. Yanzu wa zai faɗi abin da ke cikin ajihunka, ko ya faɗi da mai kai sahur, ko yanzu da kai buɗe baki mai a cikinka, ne ba wata maiya ka je ka samu ba. Ka gani ba wanda ya sani, amma kai ka sani. So da haka wannan gaibun ne nisbi, ka san abin da ka aje a gida, ka san abin da ke ajihunka, ka san abin da ke cikinka, Allah ya fi ka sanin kuma wannan. So da haka akwai gaibun nisbi, akwai gaibun mutlaq. Gaibun mutlaq shine abin da ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wani abu da ya ɓuya daga waɗannan magannan guda biyar, waɗanda ake kiransu hawasul khams, to wannan shi ake kira gaib. Abin da baka taɓa da hannu ba, balle ka ce na taɓa na ji shi. Abin da baka ji shi da kunne ba, balle ka ce na jiyo shi da kunne na. Abin da baka gani da idonka ba, balle ka ce ai na gan shi da idona. Abin da baka shaƙe shi da hancinka ba, balle ka ce ai na ji shi a hancina. Abin da baka ɗanɗana shi da bakinka ba, balle ka ce ai na ɗanɗana shi da bakina. Da haka waɗannan su ne hanyoyin samun ilimi. Ko dai ka taɓa da hannunka, ko ka ɗanɗana da bakinka, ko ka shaƙa da hancinka, ko ka gani da idonka, ko ka ji da kunnenka. To abin da baka same shi ta wannan hanya ba, za ka tabbata akwai shi? Kaga ya zama gaibu kenan. To wannan gaibin shine ya zama saura labari, sai a baka labarin akwai shi, amma baka taɓa ganinsa ba, amma an ce ma akwai shi. Baka taɓa jinsa ba, an ce ma akwai shi. Baka taɓa shaƙarsa ba, an ce ma akwai shi. Baka taɓa ɗanɗana shi ba, an ce ma akwai shi. Baka taɓa taɓa shi ba, an ce akwai shi. Baka taɓa ganinsa ba, an ce akwai shi. To in ka yadda cewa akwai shi, to ka zama mumini. Shine imani. Allazina yu'minuna bil ghaib. Ba wanda ya ga aljanna, ba wanda ya ga wuta, amma Allah ya ce mana akwai aljanna, akwai wuta, mun gasgata, mun yadda. Wannan shine yasa ilimi malamai suke cewa madarik, hanyoyin idraki, riska guda shida ne. Akwai al'ilmu, kishiyansa aljahlu, ya zama biyu. Akwai alyaqinu, kishiyansa ashakku, ya zama huɗu. Akwai azzannu, kishiyansa shine alwahamu, ya zama guda shida. Suka ce to shi ilimi shine mafi darajar abin da Allah yake bawa ɗan adam. Shi yasa annabi Adam aka fifita shi akan mala'iku da ilimi.
Domin a nuna maka duk wanda ya karatu ya yi daraja. In kana son ka samu duniya, to ka yi karatu. In kana son ka samu lahira, ka yi karatu. In kana son a haɗa ma duniya da lahira, nan ma ka yi karatu. Da haka ko ba yadda za a yi mutum ya karatu ya asara karatu. In ka ga an yi asarar karatu, to ba ya aiki da shi ba ne. Saboda haka shi yasa a nan darajar da aka ba annabi Adam aka fifita shi akan mala'iku da ilimi. Kuma Allah ya sa mala'iku su girman kai ba, suka yadda cewa annabi Adam ya fi su ilimi, kuma suka sallama wa Allah, suka kuma yarda da darajar da Allah ya ba wa annabi Adam alaihi salatu wassalamu. Shi sa Allah ya ce inni a'lamu. In an ce a'lamu, ba za a ce ni ne mafi sani ba, sai dai a ce ni ne mai cikakken sani. Domin a'lamu takan zo da sigatu tafdil. Tafdil shine da wani da wani sun tarayya a cikin abin, amma ɗaya ya fi. To sai a ce a'lamu. In ka ce mafi sani, yana nufin akwai wanda ya sani, Allah ya fi shi sani. Kaga zama tarayya kenan da tafdili. Domin inda ka ji an ce wane ya fi wane sani, to ɗayan ma yana da sani, ɗayan fifita saye. To a nan babu wanda ya san abin sai Allah. Daka nan gashi ya zo da sigan af'alu, amma a fassara sai a fassara shi da cewa Allah shi yake da cikakken sani, ba yana nufin mafi sani akan wani ba. Ma'ana wani ya sani, Allah ya fi shi sani, shine ma'anan abin da ake korewa. Daka ni ne nake da cikakken sani, in ji Allah subhanahu wata'ala, akan abin da ya faku a cikin sammai da abubuwan da suka faku a cikin ƙasa. Shi yasa ce wa indahu ilmu sa'a wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duk komai yana ƙarƙashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sammai da kuma cikin ƙasa baki ɗaya. Wa a'lamu ma tubuduna, na san duk abin da kuke bayyanawa. Akwai wanda yake cewa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Ku in kuka bayyana abin da ke cikin kirazan ku kuka ɓoye shi, Allah zai muku hisabi da shi. Akwai wanda ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku bayyana abin da za ku bayyana na faɗa ko ku ɓoye, Allah yana da cikakken sanin wato abin da zuciya ta ƙunsa na yarda ko rashin yarda ko karɓa ko rashin karɓa. Wa ma kuntum taktumun, da kuma abin da kuke ɓoyewa. To menene mala'iku suke ɓoyewa? Annan ma malamai sun masa fassara biyu, suka ci annahu itiqadul mala'ika anna Allah ta'ala la yakhluqu khalqan akrama minhum. Ƙudirewan mala'iku cewa Allah ba zai halicci wata halitta ba da ta fi su daraja, ji Malam Hassan da Malam Abu Aliya da Malam Qatada. Ko kuma annahu ma asarrahu iblisu min al-kibr wal isyan, ko abin da Iblis ya wato ɓoye a cikin zuciyarsa na girman kai da kuma niyyar kangarewa Allah subhanahu wata'ala. Domin an ce lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, kafin ya busa masa rai, sai shaidan ya zo ya kalle shi, sai ce idan wannan ya fi ni, to sai na saba masa, sai na halakar da shi. Idan kuma na fi shi, sai na tattaka shi. In kuma mun yi daidai da shi, sai mun yi rigima. Kaga ba za a zauna lafiya ba kenan. In za a fifita shi a kaina, to ba zan taɓa zauna lafiya da shi ba. Idan kuma aka fifita ni a kansa, to ya gama yawo. In kuma aka daidaita mu, to an samu abokan rigima. Kaga wato shi shaidan tun farko ya kudire a zuciyarsa ba zai yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala akan abin da ya sa shi ba. Shi yasa aka fara da mala'iku, su aka fifita annabi Adam da ilimi, suka amince, kuma da aka umarce su su yi sujjada ba su yi girman kai ba, ba su yi tsaurin kai ba, suka yadda suka yi. Shi kuwa sai ya kangare wa Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi yasa ya ce wa ma kuntum taktumun, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa. Ai annahu ma asarrahu iblisu min al-kibri wal isyan, ji Malam Suddi da kuma Malam Mujahid da Ibnu Jubair da Malam Muqatil. To wannan aya tana koya mana darasi guda huɗu. Darasi na farko shine wannan ilimi da Allah ya sanar da annabi Adam, wanda muka ce ilimi malamai sun kasa shi kashi biyu, akwai ilimin sanin Allah da sanin shari'ar Allah, wannan shi ake kira ilimin addini. Sannan akwai ilimi na sana'a Wanda ake kiransa ilimin zamani. Ana kiransa ilimin zamani ne ba wai dan wannan zamanin aka fara shi ba. Tun da Annabi Adam ya sauka a duniya da ilimi biyu ya sauka. Domin an ce wa Annabi Adam ya ci, an ce ya sha, an ce ya sutura, an ce ya gini. To da me zai yi? Sai da ilimi. Tunda Allah ta'ala ya gaya masa a aljanna, anna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Kun waɗannan abubuwa guda huɗu babu su a aljanna. Ba za ka ji yunwa ba. Kaga za ka ji yunwa a duniya. Wanda zai ji yunwa me ya kamata ya yi? Ya nemi abinci. To hanyar abincin mutum guda biyu ce, noma da kiwo. Noma da kiwo. To tunda kana buƙatar ka yi noma ka yi kiwo, kaga noman sai ka san ma ya ake noman, da me ake noman. Da haka kaga ilimin fatanya da ilimin galma da ilimin abin nan sawa a cikin, domin Allah ta'ala yawa ɗan adam wani abu. Babu mai wahala irin ɗan adam, shi yasa an bai ba Allah ba ya shiga uku. Yanzu idan ka gama wato noma, ka karye kan masara ko ka karye kan dawa ko shinkafa, kana ajewa akuya za ta ci. Ba ta buƙatar surfe, ba ta buƙatar niƙa, ba ta buƙatar tankaɗe, ba ta buƙatar tuƙe, ba ta buƙatar talge, ba ta buƙatar tuƙe, ba ta buƙatar malmala. Duk wannan kai ne kake wannan wahalar. Ɗanye za ta ci. Kuma haka nan miya da kai za ka sha wahala, sai ka samo kalwa. Wai daga ina ake samun kalwan nema? Daga ɗorawa. Kaga Allah ya ba ɗan adam fasaha. Shi yasa a cikin waɗannan abubuwan akwai ilimin technology sosai. Dan dai ba ma ɗauwara su ne mai miyar gwangwani, mu yi tuwon gwangwani da sauransu. Ya kamata a ce akwai tuwon gwangwani, akwai miyar gwangwani, akwai daddawar gwangwani. Za ka ga abubuwan da ake sa a gwangwanin wasu ba su kai wannan ba. To saboda ɗan adam ya samu sauƙi, sai ya wata 6 yana wahala akan abin da zai ci. Haka nan dabba mai cin nama, haka za ta ci da gashin, da naman, da ƙashin, da jinin. Ta lashe bakinta shikenan. Kai kuwa sai ka yanka, sai ka feɗe, sai ka soya, ko ka dafa, ko ka gasa, ko ka gashi nan, kai tsire, kai balangu, wai duk da ka ji daɗi, kai kilishi, kai dambun nama. Shi ko duk baya buƙatar wannan. Kawai ɗanyen zai ci da naman da ƙashin da jijiyar da komai da gashin ya lashe bakinsa. Amma kaga ɗan adam shine mai wahalar sai yayi kaza, sai yayi kaza. Don haka Allah sai ya bashi ilimin yadda zai rayu a duniya. To ana tafiya ne a ƙirƙiro wancan, sai a ga wanne ya fi shi sauƙi. Kullun sauƙi ake nema, sai a ga wannan ya fi sauƙi, sai a ƙirƙiro na gabansa. Ana nan sai a ga kaza zai fi sauƙi. To wannan shine ilimin da ake kira ilimin zamani. Kun ga ashe kenan duk mai son ya ci moriyar duniya dole ne ya wannan karatun. Shi yasa ƙalubalenmu guda biyu ne: mu san Allah, mu san shari'ar Allah, mu san kanmu, mu san zamanin da muke ciki. In ka san Allah, ka san shari'ar Allah, shine ilimin addini. In ka san kanka, ka san zamanin da kake ciki, to wannan shine ilimin zamani. Wanda muna buƙatar likitoci da yawa, saboda ana mana wulaƙanci musamman ga matanmu da iyalanmu, wanda za su kamu da wani ciwo wanda zai shafi al'aurarsu, wanda duk jikin nan na mutum da kake gani akwai masu ƙwarewa a kai. Wani ya ƙware a idan, wani ya ƙware a hanci, wani ya ƙware a kunne, wani ya ƙware a haƙora, wani ya ƙware, wani a al'aura ma ya ƙware. To wanda ya karanta ilimin al'aura, kuma al'auran matarka tana ciwo, dole in ka je asibiti da hijabin nan da niƙabin nan da abin nan da ta sa, ko wannan lullubin da ta yi na zani, haka fa za ta cire a ga wannan al'aurar. Amma akwai mata musulmi wanda suka karanta wannan fannin, kaga sai su cike mana wannan gurbin. Shi yasa sahabbai suka ce ba wai ilimin alheri kaɗai muka sani ba, ko sharri ne ma mun san shi. Kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri. Sai ce me? Makhafata an aqa fihi, ko makhafata an yudrikani. Mun kasance mutane suna tambayar manzo Allah alheri, ya zan sallah, ya zan azumi, ya zan zakka, ya zan hajji, ya zan gama da duniya lafiya. Mu ko muna tambayan ya sharri zai faru, rigingimu, tashin hankali, fitintunu, kashe-kashe, ya za a yi su, saboda mu san wannan sharrin mu kauce masa. Wani mutum yana cewa ta'allamtu sharra la lisharri walakin litawaqqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Na koyi sharri, ya ce ba dan ne sharri ba, sai dan na kare kaina da al'ummata daga sharri. Wanda bai san bambancin sharri da alkhairi ba sai ya fada ciki. Da haka kenan akwai buƙatar ‘ya'yanmu maza da mata su tayi su karatun addini, su karatun zamani, su samu kyakkyawan tarbiyya, su samu kyakkyawan fuskantarwa da kuma yadda za mu taimaka al'ummarmu mu zauna lafiya a cikin rayuwarmu da addininmu baki ɗaya. Sannan abu na biyu, wannan aya tana nuna mana cewa mala'iku ba su da girman kai. Allah ya halicce su da haske, da haka ba san girman kai ba, ba su san tawaye ba, ba su san fitsara ba, wanda wannan hali ne da Allah ya gina mala'iku a kai. Sannan abu na uku, yana nuna mana duk mutumin da aka tambaye shi abin da bai sani ba, to kakkace ka sani. Kaga mala'iku ma ba su girman kai ba, suka ce ban sani ba. Wasu ɗauka wai in ka zama malami ka san komai kenan. Innal ilma buhurun zakhira la ya'rifu kadihu fihi akhira, la yudriku kadihu fihi akhira. Ilimi da kake gani teku ne. Da haka Imamu Malik ya ce ka koya wa kanka la'adari. In an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce ban sani ba. Cewan baka sani ɗin nan ba bai rage maka daraja ba, ya ma ƙara ma daraja ne, domin ka tsaya akan abin da ka shina, abin da baka sani ba ka ce ban sani ba. La'adari nisful ilm, ban sani ba shine rabin ilimi. Da haka kenan mun koyi wannan daga wannan kissa, mu dinga abin da mu sani ba mu ce ba mu sani ba, ba kuma faɗuwa ba ce, ba kuma rashin sanin abin da ka sani ba ne. Alama ce ta tawazu'u da kankan da kai da kuma komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma mun koya daga wannan kissa ta Annabi Adam da wato mala'iku akan cewa wato mutum ya zama in an tambaye shi abu ya dinga mai da shi zuwa ga Allah. Shine da suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Tsarkake Allah, subhanaka. Ashe kalmar subhanaka ana faɗarta ne akan abubuwa da suke na mamaki ko na al'ajabi ko abubuwan da suka fi ƙarfin ka, ce subhanallahi, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Shi yasa a ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce dinga karanta fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. To Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار.